Jira, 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 jira.
Ya kake samun ƙwarin gwiwa na ka fallasa zarge-zarge na badakala?
To, ka san kowa da irin nasa aikin. Kamar tambaya ce wadda za ka iya yi wa matuƙin jirgin sama. Ko ka ce ya kake samun ƙarfin gwiwa na ɗauka wannan ƙaton ƙarfen da mutane a ciki ku hau sama, ko tambayar za ka yi wa mai haƙon ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Kowa da irin abin da yake so ya yi da manufarsa da kuma sai ya daki zuciya ya yi abin da wasu ke tsoron yi. To, dangane da nema wa jama'a haƙƙinsu da kuma faɗakar da mutane domin su san me ake ciki ko me ya kamata su sani, to wannan dole shi ma sai mutum ya daki zuciya ya yi abin da ya dace, tun da al'umma ita ce za ta mora, kuma 'ya'yanmu da jikokin ba su da wani waje in ba ƙasar nan ba. Saboda haka in yanzu suna cikin matsala, mu ɗin da za mu iya fitowa muyi magana ko ba ma jin tsoron maganar, abin da ya kamata mu yi kenan ba tare da sassautawa ba.
Ɗan Bello, ka taɓa wato yin wani bidiyo haka da ka zo kai tsoro, ka ji tsoro, ka ce kai anya wannan aikin da nake na fitar da bidiyo ɗin nan zarge-zarge badakala ta cin hanci zai iya janyo min ma misali ta taɓa rayuwata? Ka taɓa irin wannan fargabar?
A'a, ban taɓa ba.
Me yasa?
Wallahi ban sani ba. Amma dai ai ka san duk abin da za ka yi sai ka zauna ka shirya. Sai an rubuta shi, an san me ake so a faɗa a ciki ko me ake so jama'a su samu da ƙarshe. To gaskiya babu wannan. Guda ɗaya ne dai wanda na riga na rubuta shi, amma matata ta hana ni.
Cikin kamar
Na rubuta labarin kuma ya riga ya shirya, amma ta ce a'a, ba za a yi ba. To shi ma ɗan
Misali kamar wani ne, wani babban mutum ne ka so ka sakar masa bidiyo haka, iyalinka ta ce a'a, ɗan rage, rage wuta ɗan Bello.
Eh, babu shakka wani babban mutum ne, ba wani wannan ba ne. A da kamar wani abin ya ɗauka da na sata ne, wannan dole sai an yi shi tunda ba wanda ake ɗaga ƙafa. Amma wannan yana da irin nuna wasu halayya ne na shi wannan babban mutum wanda yana son kwasar kuɗi, yana son karɓar kuɗi, yana son ɗiba kuɗi, yana son wannan. To an fito da wannan halayya ta wata hanya mai ɗan ban dariya. Shine ita mai ɗakin ta ce a'a, ita gaskiya ba za a yi ba. To kaga ko take baka tuwo ta ce ba za a yi ba, ko don ka samu ka yi gyatsa cikin dare, ai dole ka haƙura ka bar shi.
To amma ɗan Bello, misali irin fayafayen nan da kake fitarwa, da yawan mutane suna fargaba kan abin da ka iya faruwa da rayuwarka. Ita kamar mai ɗakin taka da ma iyalanka a gida can, baka wani fargaba cewa ko su ba da shawara su ce a ɗan Bello a dinga sassautawa saboda abin da ka je ya dawo, yaƙi da cin hanci ba abu ne mai sauƙi ba?
Ni to iyayena kawai ce min suka, in dai ka san abin da kake tsakaninka da Allah ne, fi sabilillahi ka ci gaba. Allah yana tare da kai. Ita kuma mai ɗakina ai tana can China. Ta san wa ta aura tun daga farko, ta san kuma menene na saka a gaba, me zan yi. Da bata amince da shi ba wataƙila da ba za mu kasance muna tare ba.
Mu duba ingancin bayanan da kake samu kan zarge-zarge. Ɗan Bello, baka jin tsoro misali a ce bayanan da kake samu na fayafayen bidiyon ka, ka saki bidiyo bisa kuskure kai ba tare da abin nan ba, ka ɓata wa wani suna, misali bayanan da kai amfani da su ba na gaskiya ba ne?
A to ai ka san na yi aikin jarida sama da shekaru 10 sha wani abu yanzu. Tun shekara ta 2011. Kuma aiki a VOA da BBC. To ka ga irin waɗannan wurare idan ka yi aiki, za ka san hanyoyi na ƙwarewa na aiki, hanyoyin samo bayanai, hanyoyin tabbatarwa suna da inganci kafin ka yi amfani da su. Saboda irin wannan kaga idan aka zo aka samu matsala, babban matsala ce. To alhamdulillah wannan horon shine ya sa har zuwa yanzu mutum zai iya tsayawa ya aikin yadda ya kamata kuma kasancewa ga abu kaza, eh na samo shi kuma wannan haka ne. Sau da dama kuma akwai ayyuka da yawa wanda suna nan ba a gama su ba saboda ba a tabbatar da bayanan ba ko ba a tabbatar da asalin inda bayanan suka fito ba. Dole mutum ya jinginar ya ajiye shi har sai ka samu abin da kake buƙata.
Kowanne faifan bidiyo ka fitar kenan kana da hujja ta yankan shakku na cewa wanda ka fitar kake zargi Da wani abu na badakala, kana da hujja ta yankan shakku cewa inda za a je kotu kana da hujja da za ka gabatar kansa?
Babu shakka.
To abin da wasu suke tambaya shine, ina ɗan Bello yake samun waɗannan bayanai?
A to akan me za a gaya musu? Kuma aka gaya musu ai kuma sai a samu matsala. Amma kamar yadda na faɗa, mu 'yan jarida wai balle international journalism, 'yan jarida ƙasar waje, muna da mutane a ko'ina waɗanda mun daɗe muna aiki da su, kuma mun san ingancin aikinsu, kuma su ma sun san mahimmancin abin da muke tare da su. To in dai dama za ka iya haɗa wannan, to za ka ga insha Allah za ka ringa samun bayanai akai akai daga kowane ɓangare da loko na ƙasa insha Allah.
Idan mutane suna son su yi magana, watakila su fallasa maka ko su kwarmata maka bayanai na badakala a wani wuri haka, kamar akwai yadda za ka iya sanar da su inda za su iya sanar da kai ko cin maka cikin sauƙi, ko dai shi ma sirri ne?
A'a, yawanci ai tura mun ake yi ta inbox ko ta Facebook ko ta Instagram ko ta TikTok ko ta Twitter. In sha Allah da ina iya bakin ƙoƙari na in ga na dudduba su, duk da cewa saƙonnin suna da yawa. Amma idan ka ga abin da ka san cewa eh, abu ne da ya kamata a duba, to tun nan wurin sai a ƙoƙari sai a tuntuɓi mutum domin a samu irin bayanansa, daga nan kuma sai a ɗora.
An taɓa baka kamar yunƙurin a baka cin hanci domin ka rufe wata badakala da ka bankaɗo koko da ta zo wurinka?
Ba taɓa ba, kuma ina fata in ga ranar da za a yi ƙoƙarin bani, don shi ma zai zama wani sabon bidiyon. Ce to ga wannan ya yi kaza ana nema a wannan, kuma gashi ya ɗauko kuɗi yana nema a bayar. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi wajen lalata jami'an tsaro, lalata lauyoyi, lalata mutanen da ya kamata a ce sun bi kadin sata da ake wa talakawa da cin zarafi da abubuwan da suke sawa har yanzu ake samun jama'a suna mutuwa sakamakon rashin shugabanci mai.
Akwai zarge-zarge na cin hanci da badakala daban-daban da ke wakana, na san da suke zuwa wurinka, kamar yaya kake tantance cewa eh, lallai wannan ya kai girman da ni ɗan Bello zan masa bidiyo?
Ya, muna dubawa ne mu ga wanne ne ya fi shafa al'umma. Kaga ai ba za ka haɗa badakalar da aka yi a cikin wata 'yar ƙaramar makaranta ba da kuma abin da aka yi a kamar jiha baki ɗaya ko ƙasar baki ɗaya. To ƙoƙari muke tun da abubuwan ne suna da yawa, kuma kaga haɗa bidiyo yana ɗaukar lokaci kafin ka yi bincike, ka tura a yi bincike, ka bincika wannan, ka samu da irin abubuwan da ya kamata, yana ɗaukar lokaci. To dole sai dai mu samu wanda ya fi shafa al'umma, wanda ya fi shafa mutane da yawa, to shine muke tantancewa mu ɗauki wannan. Sai kuma wasu da idan wani lokacin kaga kamar abin ya yi wani irin lalacewa da jama'a za su iya koyan wani darasi sosai a kai, shi ma za a iya fito da shi a buɗe a duba a gani.
Me kake domin ganin cewa wani bai amfani da kai ba a ƙoƙarinsa na ya kawo maka wato bayanan cin hanci da rashawa, bai amfani da kai wurin ɓata wani suna ba?
Kai bana mu'amala da 'yan siyasa, bana mu'amala da su kuma bana so na yi mu'amala da su. Babban abin shine idan bayanai suka zo dole ka bincika daga ina suka fito, kuma abin haka ne ko ba haka ba ne. Sannan kuma akwai shaidu. Ba wani maganar jam'iyya ko ɓangare ko na wannan. Wasu ma har yanzu ban san a wace jam'iyya suke ba. Amma za ka ga an fito an yi aiki a kansu. Idan har akwai alaƙar jam'iyyar da wannan badakala da suka yi, to shine mutum zai duba ya gani.
Bidiyo nawa ne za ka iya cewa ka yi akan fallasa cin hanci da rashawa?
Kai, suna da yawa. Baki ɗaya dai bidiyon yanzu waɗanda aka yi tun da aka fara sun kusa 800. Saboda haka za a iya cewa indai cin hanci ne da rashawa watakila za su iya kai 250 zuwa 300.
To waɗannan bidiyo da ka yi kusan 300 ko sama da 250 dai kana fallasa masu cin hanci da rashawa, cikinsu wanne bidiyo ne ya fi baka wahalar yi?
A duk ba su da wahala yi, ba su da wahala ai.
A misali, amma ciki wanne ne tattara bayanansa ko kuma yin sa haka ya zo da gardama ko kuma dai kaɗan ci kwakwa dai haka?
Kawai dai Na Novomed ya ɗan fi wahala. Na Novomed.
A wanda kai a Kano?
Wanda aka yi a Kano, eh. Saboda kaga abu ne wanda ya haɗa da ciyamomi da yawa, kuma dole sai an ga shaidar ga Ga kuɗaɗen nan da suke fitowa daga cikin account account daban-daban na waɗannan ƙananan hukumomi suna shiga cikin wannan account ɗin da aka ce su saka. Wannan ya ɗan ba da ƙalubale, amma alhamdulillah mun samu sakamako da ƙarshe.
Cikin bidiyon da kake fitarwa haka, akwai lokacin da ka taɓa cewa, kai, ni wannan fallasa cin hanci da ma dai aikata ba daidai ɗin nan da nake ba, shin ya cancanta in ci gaba da yin abun nan ko kuma dai in dakata? Ka taɓa yin wannan tunanin?
A'a, ai talaka ake yi wa. Talaka ne zai amfana, kuma duk ƙasar da ta ci gaba za mu ga cewa babu wannan cin hanci da rashawa. Saboda haka wannan aiki yana da matuƙar muhimmanci wajen taimakawa al'umma, kuma alhamdulillah yanzu mun ga shugabanni da yawa waɗanda sun san yanzu ana kallon su, wasu bayan da suka iya dole sun fara yin abin da ya kamata. Wasu kuma yanzu sata sun daina yin ta ɓaro-ɓaro, sun fara ɓoyewa ko sun fara rage yawanta saboda sun ga abubuwan da ka iya biyo baya.
Idan da a ce shugaba Tinubu zai kalli wannan tattaunawa da muke, me za ka gaya masa?
To, zan gaya mishi in ce mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin wahala, mutane ba su da kuɗi. Saboda haka a tabbatar da manufofi waɗanda za su taimaka wa matasa su samu ayyukan yi. A tabbatar da manufofi waɗanda za su rage farashin abinci. A tabbatar da manufofi waɗanda za su kawo tsaro don mutane su shiga gonaki. A tabbatar da manufofi wanda zai hana naira mu ta ringa fita waje, ya zama ana kawo mana kuɗi nan ciki ba ana fitar da kuɗaɗe waje ba. A tabbatar da manufofi wanda zai rage tsadar rayuwa ta hanyar ko ƙara albashi ko kuma rage tsada na abubuwa, musamman man fetur wanda yake shafar da al'umma. Ko waɗannan in zai iya cimmawa, jama'a su samu sauƙi, ba za su takura masa su ringa gaya masa abubuwan da suke faɗa.
Bidiyos ɗin nan da kake haka, kamar yaya wane irin abu suke wurin taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarka da lokacinka na iyali da ma aikinka?
Ba abin da suke yi. Daga farko ne dai, tun da lokacin mutum bai saba ba, shine za ka ga ɗan ɗauki kaɗan lokaci. Amma yanzu yawanci za ka ga lokacin ɗan break ina ne nake maza in rubuta, in za a yi shooting a yi shooting, a yi editing ɗinsa a saka. Ba wani abu da yake ya riga ya zama jiki yanzu. Da ya zama ne abu kamar yadda za ka tashi a wani baki.
Yanzu kamar a yanzu a cikin minti nawa to kake iya yin guda ɗaya in ka kafe kyamara?
Ne cikin awa 2 ne.
Wato da tattara bayanan da komai da komai.
Na ya danganta, ai ka san bidiyon iri-iri ne. Akwai wasu za ka ga ana da watanni kana bincike. Sai ranar da ka kammala binciken tukuna ka samu duk abin da za ka iya samuwa, za ka ga cikin awa 1, awa 2 ka rubuta shi, ka yi shooting ɗinsa, ka yi editing. To dama babban abin da dama ya fi ɗaukar lokaci shine ka gama bincike ɗin. Amma yanzu in dai a kafa kyamara ne a ɗauka sannan a yanka shi, wannan ba shi da wahala.
A cikin ayyukan da ka yi daban-daban haka, wane aiki ne kake jin daɗi da ka tuna cewa ka yi shi wataƙila mutane sun samu sa'ida?
Akwai su da dama, akwai su da yawa gaskiya. Na Novomed ɗin shi ma ka ga yanzu an fara saya wa kai magunguna asibitoci. Ba mu san irin rayuka nawa ne waɗanda.
Badakalar sayar da magunguna, zargin badakalar sayar da magunguna a jihar Kano kenan, kwangilar magunguna.
Eh. A jihar Kano. Eh, eh, kaga wannan ya faru. Akwai kuma kamar irin su rijiyoyi da muke haƙawa, mutane da yawa sun gani sun je sun haƙa irin waɗannan rijiyoyin ba ƙirga. Akwai irin ajujuwa da muke gyarawa, jama'a da yawa su ma sun fara ajujuwan su, wasu sun fara irin gyara da abin da suka ga su iya, wasu kwatami ne, wasu magudanar ruwa ne amma.
Kamar irin ayyukan nan da kuke da ₦2 miliyan ko da ₦4 miliyan ku nuna cewa an yi aikin nan, haka ɗin ne a zahiri yake ba tare da kun yi kwaskwarima ba, ko dai abin yake ne?
Haka yake sak a zahiri. Yawanci ma wani lokacin ai muna rubutawa, mu rubuta gashi na yadda aka kashe kuɗin. Duk wanda yake so zai iya tambaya. Zan ringa sakawa ga yadda aka kashe ƙofa, ga abin da aka kashe mata. Tile ga abin da aka kashe, desk ga abin da aka kashe. Kuma in ka duba ka ga lissafin za ka san cewa iya abin da aka kashe ɗin ne. Ai babu wani batun kwaskwarima, mutum kuma ya zo ya fara ƙarya. Ai shi kenan, duk kuma ragowar abubuwan da kake faɗa kuma ba wanda zai tsaya ya saurare ka ko ya yarda da kai.
Abin da ya sa wataƙila wasu suke ɗari-ɗari da kai, Da ayyukanka shine yadda ake zargin wasu masu 'yan gwagwarmaya a Najeriya a baya suna gwagwarmaya, amma kuma a gefe guda in aka ba su suna karɓewa, ko kuma a ba su su ɓata ma wani suna.
Babban shawarar da zan bayar shine in dai har zaka wannan harka, zaka shiga wannan harka, ka tabbatar kana da hanyar samun kuɗinka. Ka tabbatar kana da wadata, ka tabbatar kana da wadatar zuci a cikin zuciyarka. Ka san me kake buƙata kuma kana samu, kuma wannan ya ishe ka. Amma in dai har kana da kwaɗayi, to ba za ka yi wannan harka ba. In dai har kana cikin rashi ko rashin aikin yi ko talauci, ba za ka iya wannan aikin ba. Saboda wasu za su zo da kuɗi domin su saye ka ko su saye bakinka, wasu kuma su zo ne domin su sa ka masu wani aiki na ƙazafi ko na ɓatanci, wanda idan kana cikin rashi kuma ka fara karɓa, to ba za ka daina ba. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan ma da yake damun mafi yawancin 'yan jarida yanzu haka a Najeriya.
Me kake ganin kowane ɗan Najeriya zai iya yi domin ya kasance wato an yaƙi cin hanci da rashawan nan, an samu sauƙinsa?
Wallahi abu ne mai sauƙi, kawai ka buɗe bakinka kai magana. Sau da dama mutane jira suke wani ya zo ya yi musu, ko suna jira wani abin ya faɗo daga sama ya zo ya, amma magana ne kawai za ku yi, ko haɗa baki ku yi magana. Wance ina kuɗaɗen mu, wance majalisa ta tura kaza ko state allocation an turo da kaza, me aka yi da su? A nuna mana, muna so mu sani, muna so mu gani, kuɗin mu ne. Shine abin da ya kamata jama'a su yi. Kar a yi shiru, a buɗe baki, a yi magana, a tashi, a yi tambayoyi, sannan kuma a tabbatar an samu duk irin bayanan da ake so. Shine abin da nake gaya wa jama'a.
Yawanci ayyukanka suna taɓa manyan mutane ne da kuma shugabannin siyasa. Akwai wani lokaci da ka taɓa magana da cikin 'yan siyasa ko manyan mutane ko jami'an tsaro da wani ya gaya maka, ya ce maka, "Ɗan Bello, abin nan da kake kaji kaji zahirin abin nan, amma ni dai ba za a je wannan a bakina ba"?
Eh, ka san ai sau da dama idan ana zargin mutum da wani abu ko aka samu wani ba, dole mu neme shi mai masa magana. Dole mu neme shi ko mu samu wakilansa mu ce, to wance wance, ga irin bayanan da na samu, ga abubuwan da suke ƙasa, menene yake faruwa, muna son mu ji daga ɓangaren ka. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muke bi don mu tabbatar mun yi aikin a tsaftace, kuma kowa an ba shi dama, an yi wa kowa adalci domin a san me ake ciki.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.